Wannan bidiyo zan yi shi ne kawai saboda angwaye. In dai kai ba ango bane, to babu kai a cikin wannan bidiyon. Da Allah, in dai kai ba ango bane, kar ka tsaya kallon wannan bidiyon. So abin da yake faruwa, amare da ake aurowa, wasu sukan zo da infection kuma suna jin kunya su faɗan ma mazajensu da suka aura. So amma ta wacce hanya ne namiji zai iya taimakon matarsa? Saboda ita dai tana jin kunyan ta gaya maka. So yau ga secret hanya da na gano. To tunda abin da ya shafi jima'i, idan mace za ta yi inzali, in ta yi inzali akwai alamomin da suke bayyana. So ai duk wacce infection ya kama ta da yawa, wayannan alamomin inzalin ba za su bayyana gare ta ba. Duk matar da ka aura, duk amaryan da ka aura, kaga babu wayannan alamomin inzalin a tattare da ita, to gaskiya ka taimaki rayuwanta, ka je ka nema mata maganin infection. So alama na farko shine idan kuma yawa, abin da nake so mutane sani, ba a so namiji ya cire al'auransa daga farjin matarsa har sai idan ya ga ɗaya daga cikin alamomin inzalin nan daga amaryarsa. Alama ta farko shine idan mace ta yi inzali, shine a wata zaka ga gumi yana tsagowa daga goshinta, gumi yana tsagowa daga goshinta. Wata kuma kawai zaka ji ta ƙara maƙalƙale ka ne, to alama ne na cewa ta yi inzali. Wata kuma zaka ji gaɓoɓinta sun shika ne, wato gaɓoɓinta sun shika. Wata kuma kawai kunya ne zai lulluɓe ta, sai ka ga ba ta son haɗa ido da kai. Wata kuma razana take yi idan ta yi inzali kawai. Yes, ba abin tsoro bane, kuna jima'i da mace sai kaga ta razana, so yes, jima'i yayi kyau. So a wannan lokacin zaka iya cire ainihin al'auranka daga farjinta. Akwai wacce kuma take kukan wasa, akwai kuma wacce take ainihin tura ango daga kanta. In dai baka ga amaryarka da ɗaya daga cikin alamomin nan ba, satan ansa na baka. So kuna tare da Dr. Mikael Hassan Dan Baiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Wannan ilimi ne mai tsada. Ba wai a mu muka ga mu bayyana wannan ilimi ba, so amma kasantuwar wace hanya zaka bi ka isar da saƙon, sai duk patient ɗinka zaka ba wannan ilimin. So ga dai ilimi na mun bayar da tsarkakakkiyar niyya, mun yi shi domin Allah, mutane kuma ya rage nasu. Wanda kaga specific mutanen da ya kamata ku tuttura mawa, sai ku tuttura mawa su. Amma ga shi nan social media ne, I don't have any other choice than kawai in sake shi. Ina fata dai wanda ya kamata su kalle shi su ne suka kalle shi. Mun gode.
Na manta in faɗa muku, duk ango ko amaryar da take son maganin infection ko yake son maganin infection, zai iya tuntuɓa na, ni Dr. Mikael Hassan Ɗan Baiwa.